Wannan da kuke gani sunanta Hind Rajab, wata yarinya ne Bafalastiniwa da sojojin Isra'ila suka kashe ta a Gaza. Sai gashi wanda ya kashe ta shi ma an kashe shi jiya a ƙasar Lebanon. Wato rundunar sojoji na Hezbollah sun kai farmaki ga sojojin Isra'ila jiya a kudancin Lebanon, wanda suka ragargaje sojoji guda huɗu, wanda akalla an ce guda 11 suna nan kwance rai kwakwai mutu kwakwai, wanda an gwabza faɗa jiya, amma daga baya an samu bayanin tsagaita wuta a shi rikicin Hezbollah ɗin da sojojin Isra'ila. Wato shi shugabansu wanda ake ce ma shine bataliyan, shugaban bataliyan da ake ce ma Lieutenant Colonel Dor Godelia Simhon, shine ya kashe Hind Rajab. Bayanai sun tabbatar da haka. Shine aka kwashe su daga Gaza aka kawo su Lebanon. Akwai kuma wani da ake ce ma Nave Hafshush, sai kuma Yakub Navitem, sai Eliya Cohen. Duka sojojin Isra'ila ne. Dakarun Hezbollah sun sheƙe su, sun tura su kiyama, wanda abubuwan bai ma Isra'ila daɗi ba kwata-kwata. Gashi Amurka ta matsa mata dole sai an samu tsagaita wuta tsakaninta da Hezbollah, ga matsi tsakanin Iran da Amurka, gashi suna ta zagin shugaba Trump ya fara sa musu takunkumi, an hana ministocin Isra'ila ma shiga Amurka. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Har bukukuwa aka yi a yankin Gaza, saboda in ka ji labarin Hind Rajab ɗin nan, wannan yarinyan, abin akwai ban tausayi. Gaba ɗaya dangin an kashe su, ita ta rage. Wannan mutumin da ake ce ma Lieutenant Colonel Dor Godelia Simhon shi ya kashe ta. Abubuwan ba kyau, ba kyau. To yanzu shi ma an ɗauran shi za su
Wato Trump ya faɗi wasu maganganun da suka rikita, suka jijjiga duniya a yau ɗin nan, inda 'yan jarida suke tambayarsa cewa gashi yanzu tattaunawa ta yi nisa tsakaninka da Jamhuriyar Musulunci, amma ga ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare a kudancin Lebanon, ko kuma in ce har a cikin babban birnin Beirut. A tunaninka baka tunanin cewa wannan abin da ƙasar mamayan take yi ba zai sa sulhunka da Jamhuriyar Musulunci ya wargaje ba? Sai ya ce yana da kyakkyawar alaƙa da shugabannin Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma suna da tunani mai kyau, wato ita Jamhuriyar Musulunci, da cewa ba za su biye wa ƙasar mamaya wajen lalata wannan abun ba, ba lalata wannan daidaiton ba. Kuma sannan ya ɗauka wa Jamhuriyar Musulunci alƙawarin cewa shi da kanshi zai gyara tsakanin shi da ƙasar mamaya, ta daina kai kowane irin hare-hare, ta daina kai kowane irin hare-hare kudancin Lebanon. Sannan kuma ya ce zai ɗauki hukunci mai zafi akan Netanyahu. Wani irin hukunci ne ce zai ɗauka? Ya ce akwai yiwuwar ma ya canja gwamnati, wato ya kawo sabon canji a ƙasar mamaya wajen yanda za a yi a canja gwamnatin. Domin Netanyahu baya jin magana, sannan kuma yana so ya maida agogo baya, sannan kuma yana so ya sa duniya cikin masifa, cikin bala'i. Inda Trump ya ce shi fa yanzu zai maida hankalinsa akan muradun ƙasarsa ne, ba wai akan muradun wata ƙasa ba. Duk abin da ya tabbatar da cewa zai zame masa matsala ko kuma zai zame wa ƙasarsa matsala, shi zai fi ba muhimmanci, ba wai abin da zai zame wata ƙasa daɗaɗawa ba, a daidai lokacin da ba ƙasarsa ba, duniya ma tana niyyar maslaha. Saboda shi yanzu ba wai sulhun da yake yi ba wai maslaha ce tsakaninsa da ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci kuma da ƙasar mamaya ba, maslaha ce da duniya baki ɗaya. Saboda haka ba zai iya sauraron wata ƙasar da za ta sa duniya cikin masifa kuma ya zuba ido ya kalle ta ba. Inda ya ce yana da yaƙinin cewa ya ɗau alƙawarin cewa shi da kanshi zai kawo canji a ƙasar mamaya, kuma ya tabbatar da cewa jamhuriya ƙasar mamaya ƙasarsa ce, zai iya canja komai. Sannan Netanyahu dole sai ya ɗauki hukunci a kansa. Wannan fa Trump ne yake gaya Netanyahu a daidai lokacin da ya ga uwar bari, ya tabbatar da cewa idan bai yi sulhun nan ba fa, ba fa wai ƙasarsa ba, ba wai shi kansa ba, ba wai shi kan ƙasar mamaya kaɗai ba, shi kansa arzikin ƙasarsa, arzikin duniya sai ya shiga cikin masifa. Amma arzikin su fa a lokacin da namu zai ɗaga. Abin da ya sa ma ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta tsaya wajen yadda za a yi sulhun nan, sannan kuma ya mata alƙawarin idan an yi sulhun nan babu wani abin da zai faru bayan haka. Sannan kuma mu mun tabbatar da cewa idan wani abin ya faru kuma, Jamhuriyar Musulunci, kun san kamar yadda ba su da amana, ita ma ba amana ce da ita ba a ɓangaren su, za ta ɗauki kyakkyawan hukunci a kanta, dan ba barin su za ta yi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wato jama'a, asiri dai yana ta ƙara tonuwa a daidai lokacin da wani tsohon ma'aikacin CIA na ƙasar America, inda ya fito ya faɗi wasu dalilai, ko kuma ce ya tona wa ƙasar Isra'ila asiri akan wani yunkuri da wani shiri take yi na kashe manya-manyan jagororin Jamhuriyar Musulunci, waɗanda su ne suke yin ruwa da tsaki wajen yadda za a yi a tattauna wajen a kawo a tattauna wajen yarjejeniya tsakanin ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci. Wato wannan tsohon CIA ɗin ya fito ya tona wa ƙasar a Isra'ila asiri a daidai lokacin da ake shirya taro wanda jiya ya kamata a ce a Abbas Araghchi da kuma Ghalibaf jiya ya kamata a ce sun ziyarci ƙasar Isra'ila wajen tattaunawa da sa yarjejeniya yadda za a yi da ƙasar American da Jamhuriyar Musulunci a samu zaman lafiya. To a jiya sai ita kanta ƙasar China da kuma Pakistan suka gargaɗi, wato suka gargaɗi ƙasar Isra'ila akan yunkurin da take. To wani irin yunkuri take? Ƙasar Isra'ila ta ɗau alƙawarin cewa za ta kai manya-manyan hare-hare a wakilan Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a daidai lokacin da aka je tattaunawa a Australia tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ita kanta ƙasar America, za ta kashe su ga baki ɗaya, inda ita burinta ta ga ta ruguza sulhun da ake so a yi. Ita dai so take kawai kowa ma ya mutu kamar yadda ita take fuskantar mutuwa, ya zamto ga baki ɗaya ta dagula yaƙin, an yi ba uwar ba riba. Inda Allah ya tona mata asiri, inda CIA suka binciko wannan abun, kuma ƙasar China ta binciko, ta tuntuɓi ƙasar, wato ta tuntuɓi ƙasar Pakistan, inda da China da ƙasar Pakistan suka gargaɗi ƙasar mamaya akan cewa idan ta sake ta kai wannan harin, za ta ɗauki mummunar, wato za ta lalata abinda su kansu ba za su ƙyale ta ba, musamman ƙasar China. Kuma tana yi musu gargaɗi, suna yi mata gargaɗi akan cewa ta kiyaye. To daga jin wannan abin ya tashi, daga jin wannan setup ɗin da ƙasar Isra'ila ta shirya na kashe wannan jagorori a na Jamhuriyar Musulunci a Australia, daga jin wannan abin ya tashi ba zai yiwu ba, ƙasar America ta gane, Pakistan da China sun gane, kuma sun sanar da Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa aka dakatar, wato su Abbas Araghchi da Ghalibaf suka dakatar, wakilan Iran suka dakatar da wannan tafiya Australia. Shi yasa jamhuriyar a ƙasar mamaya take kai wannan mugun mugun hare-haren a Labanan kenan. Wannan mugayen hare-haren ta dinga kaiwa a Labanan, shi yasa dalilin cewa an bata mata wannan tsarin ne. Kuma sannan mutane da yawa suna bi na ta DM, suna tambaya na cewa to ali yanzu gashi nan Jamhuriyar Musa ƙasar mamaya tana kai hari har Beirut, har ƙauyukan da suke Beirut tana kashe mutane, kuma kuka ce mana, kuka gaya mana cewa ƙasar Iran ta ɗau alƙawarin cewa in dai aka kai hari wato cikin Beirut da kuma wasu garuruwa da suke ɓangaren Beirut, jan layi ne za ta kai hare-hare, wanda yanzu gashi nan ta kai hari, ta ƙara kaiwa hari, amma Jamhuriyar Musulunci ta ja baki ta yi shiru. Me hana ta magana? Abu na farko, abin da ya hana ta magana, ƙasar Iran tana da lissafi kuma sannan tana da taku. Yanzu ba ta ƙasar mamaya ake ba. Ita babban burinta daman duk duniya in dai za a ta cire ƙasar mamaya a duk wani abu na duniya, ya zamto ba a yi da ita, ba a sauraron ta. To yau cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta samu wannan nasarar. Yanzu ba maganar ƙasar mamaya ake ba. Da kun san duk sulhun da za a yi, idan aka ce American, za a ce ƙasar mamaya, za a dole zama da za a yi, dole za a yi. Kuma asali ma su suke tsara irin yarjejeniyar da suke so, irin abin da za a yi. Yau cikin ikon Allah babu wannan, an cire ƙasar mamaya ma ba a mata ita. Daga ƙasar mamaya sai ƙasar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci sai ƙasar America ake tattaunawa, babu ita. Sannan kuma akwai kuɗaɗe masu yawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci wanda aka riƙe mata sama da shekara 40, wanda shi kaɗai ya ise ta ga baki ɗaya Middle East nan a ce ba mai arzikinta. Sannan za a sakar mata duk wani abu na ci gaba nata, za a sakar mata kuma za a dama da ita. Amma kuma ita babban burinta wannan tsagaitawan wutan, wannan tsagaitawan da za a yarjejeniya, ya zamto akwai mukawamai a ciki, wato akwai Lebanon, sannan kuma akwai Palestine a ciki, kuma ƙasar America ta yarda da wannan. Idan aka je aka sasanta, aka rubuce, ta yadda, ƙasar America ta yadda ba za a kai wa Lebanon hari ba, ta yadda, kuma sannan kuɗaɗenta da sana'o'inta komai an sakar mata, to sannan za ta dawo kuma ta zo ta fuskanci ƙasar Isra'ila babu hannun American a ciki. Yanda idan ta riga ta da umma dukan za ta yi, za ta dake ta ne, tunda na farko ita kanta ƙasar Isra'ila ta ƙasar mamayan tana ba ta jin maganar Trump, wanda Trump ba irin bin su da bai yi ba, abin ya gagara, ba ta ji. Inda za su koma gefe su kalli Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma za ta daki iya ƙasar mamaya yadda take so. To yana ɗaya daga cikin abin da yasa Jamhuriyar Musulunci take so ta yi rijal ɗin, sannan ta karɓi kuɗaɗen, sannan ta ci gaba da harkokinta, sannan ta zo kuma ta tankari. Na farko dai ta fitar America, babu ita, sannan kuma ta sa a yarjejeniya babu Lebanon, babu Palestine. To daga nan idan ƙasar mamaya ta kai hari wannan gurin, sannan za ta ɗauka mata hukunci fiye da kuke tunani, sannan kuma kuɗaɗenta da kominta ya zo kanta. Dalilin da yasa bata kai harin ba. Amma yanzu ana sa yarjejeniyan, kuɗaɗe suna fara dawowa, komai ya zama normal, ƙasar mamaya idan ta isa ta kai harin, a sannan za a mata dukan da ba za ta sake kaiwa ba. To wannan yana ɗaya daga cikin jirkintawan Jamhuriyar Musulunci kenan. Ku ci gaba da haƙuri. Satom ne kuma sannan Jamhuriyar Musulunci duk wani abin da take yi a lissafi take yi, sannan kuma tana ganin komai a daidai. Ita ce a sama, ta riga ta tsara komanta, duk wani makircin su da za su yi ta riga ta sani, kuma tana shirye da shi, kuma tana shirye ta ɗauki mataki a kansa. Shine dalili. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yarjejeniya tana nan kuma za a yi ta, za a gabatar da ita, kuma mu muke da nasara. Komai sai ya wargatse, sai ya zama duk Middle East ba inda ya kai Jamhuriyar Musulunci arziki, ko na mai, ko na shige da fice, ko na kuɗi, ko na komai da kuka sani. Nan gaba world power ɗin dole sai ya zama nata. Shi yasa ƙasar mamaya duk yanda za a yi take nema ta rikitar da wannan, ta lalata shi, ya zamto yanzu ba maganar ƙasar mamaya ko kuma ƙasashen Larabawa ake ba, maganar Jamhuriyar Musulunci ake yi. Ita ce za a yi da ita, kuma ita za ta dama, kuma ita za ta sa doka a yi abin da ake so. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai.
A cikin wasu sabbin rahotanni masu gaggawa, ƙasar Iran ta ba da sanarwar cikakkiyar rufe mashigar Strait of Hormuz sakamakon abin da ta kira karya ka'idar da aka cimma tsakaninta daga Amurka, inda ta zargi Isra'ila da ci gaba da ɗaukar matakin soji a kudancin Lebanon. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke bayyana a halin yanzu, dakarun rundunar tsakiya reshen Khatam al-Anbiya, wani sashi na dakarun rundunar kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran, sun fidda sanarwar rufe mashigar ta Strait of Hormuz biyo bayan dalilin keta yarjejeniyar da aka cimma daga ɓangaren Isra'ila a cikin iyakokin Lebanon. Mashigar Hormuz dai ta kasance wata babbar hanyar zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyakin man fetur da makamashi zuwa kasuwannin duniya, domin dukkanin wani man fetur da za a fita shi daga yankin Gulf wajibi ne ya ratsa wannan hanya ko kuma yankin Bab al-Mandeb domin isa zuwa kasuwannin Tarayyar Turai. Wannan sanarwa ta fito daga bakin kwamanda mai magana da bakin rundunar tsakiya ta Khatam al-Anbiya, inda ya bayyana cewa dukkanin jiragen kasuwanci, gargaɗi ne a matsayin doka daga dakarun sojin ƙasar Iran cewa dukkanin jiragen kasuwanci, jiragen kayayyaki da su kaucewa bi ta wannan mashiga, inda ya ayyana cewa dukkanin jiragen kasuwanci da masu dakon kayayyaki da su dakata su kaucewa wannan mashiga, domin a halin yanzu ta kasance a rufe. Zuwa yanzu dai ana jiran martanin ragowar ƙasashe, domin dukkanin wani samun tsaiko ko kuma rufe wannan mashiga ka iya shafar kasuwannin duniya kai tsaye. So amma a ɓangare ɗaya, cikin wani rahoto mai alaƙa da wannan, kafar watsa labaran Channel 12 mallakin gidan Isra'ila ta buga wani labari inda ta bayyana cewa cikin gaggawa Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da ministan harkokin tsaron cikin gidan ƙasar Israel Katz sun ba wa dakarun sojin ƙasar da su dakatar da ƙaddamar da hare-harensu a iyakokin ƙasar Lebanon a nan take. A cewar rahoton, zuwa yanzu tuni dakarun sojin ƙasar Isra'ila sun dakatar da ɗaukar dukkanin matakin sojin da suke ɗauka a halin yanzu a cikin Lebanon. Sai dai an bayyana cewa dakarun rundunar za su ci gaba da kasancewa a dukkan guraren da suka kasance sun kama tun da farko. Wannan sabon mataki dai yana zuwa daidai lokacin da ake ci gaba da samun sauye-sauye a fannin rikicin yankin Gabas Tsakiya, musamman akan rahoton rufe mashigar ruwan nan ta Hormuz, yayin da ake laliban hanyoyin da za a bi domin rage tashin hankali da kuma tsagaita rikicin. Sai dai ka wannan lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, babu wani sanannen rahoto ko kuma lokacin da aka sanya yadda wannan dakatarwa za ta tsawaita, ko kuwa akwai yiwuwar za a samu tabbataccen ƙudurin tsagaita wuta a cikin rikicin tsakanin ƙasar da Lebanon. Tirƙa shi, wani rahoton sirri da kafar watsa labaran da New York Times ta wallafa ya jawo hankali da kuma tafka muhawara, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump yana shirya wani shiri na ƙarƙashin ƙasa domin mai da ƙasar Venezuela ta koma cikin ƙasar Amurka. Wani sabon rahoto mai matuƙar sarƙaƙiya, jaridar ƙasar Amurka ta New York Times ta bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya shaida wa waɗansu makusantansa a cikin wata ganawar sirri cewa ƙasar Venezuela akwai yiwuwar nan gaba ta dawo ƙarƙashin kulawar ƙasar Amurka. Ma'ana, a shigar da ƙasar a hukumance ta koma cikin garuruwan da ƙasar Amurka ke shugabanta kai tsaye. Ƙasar Amurka dai a halin yanzu ta kasance ƙasa wacce ke da mallakin state har guda 50, yayin da Trump ya ayyana yiwuwar ƙasar Venezuela ta kasance state a cikin Amerika matsayin ta 51 idan har abin da ake yunkurin tabbatarwa ya tabbata a nan gaba kaɗan. A cewar rahoton, idan har wannan al'amari ya tabbata, shugaban ƙasar Amurka Trump yana shirye-shiryen tura wani gwamna, ma'ana wakilinsa, wanda zai jagoranci ƙasar Venezuela domin kasancewa a mai da ƙasar ta koma ƙasa ta 51, ma'ana jiha ta 51 a cikin jihohin da ke ƙarƙashin ƙasar Amurka. Zuwa lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto dai, babu sanarwar hukuma a cikin gidan ƙasar Amurka domin zamar da ƙasar jiha ta 51 a cikin ƙasar ta Amurka. Face da rahoton ya taƙaita ne a wata tattaunawar sirri wadda aka bayyana cewa shugaban ƙasar na Amurka ya shaidawa waɗansu makusantansa akan yadda za a gabatar da tsare-tsaren wannan al'amari. Wannan batu dai ya janyo zazzafar muhawara a kafofin sada zumunta, yayin da waɗansu ke gani idan wannan abu ya tabbata fa za a ƙara samun zazzafan muhawara, musamman a fannin dangantaka tsakanin alaƙar Amurka da ƙasar Venezuela.
To jama'a, da dama manta jama'a, kuma ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan dakarun mai nasara ne suke ci gaba da aikin su yanzu. Kuma wannan bakin tsinannen da kuke gani, Da wannan yariyan da ake kira Hind Rajab, shine wanda ya kashe ta a Palestine, shine wanda ya kashe ta. Sai gashi jiya sojojin Mai Nasara sun yi fata-fata, sun yi fata-fata da shi, sun yi raga-raga da su. In kuka san adadin sojojin da ƙasar Isra'ila ta rasa jiya, ba za su fito su faɗa ba. Jiya an kwana ana musu ruddugu, an kwana ana musu ruwan wuta, amma sun ƙi fitowa su faɗa. Abubuwa na tafiya. Ba Trump ya ce ku bari, kun ƙi bari ba? Ba ma sai ƙasar Iran ta sa ba, Lebanon kaɗai sun ishe ku. Bari dan ba ku short story akan wannan abun. Wannan abun da kuke gani, ƙasar Iran ta san dalilin da yasa ta ƙyale su, ta san dalilin da yasa ta ƙyale su. In ka duba, ai Iran ta ce ba za ta yi zaman sulhu ba yanzu sai an daina kaiwa ƙasar Lebanon hari. Wannan dalilin yasa shi kuma Trump yana cikin matsin namba. Matsin namban sa shine in har bai yi ƙoƙari ya daidaita wannan faɗan da ake ba, aka daina yin sa, ba lalle ya koma kan matsayinsa ba. Dalilin da yasa suka fara samun saɓani da shi da ƙasar Isra'ila kenan. Ita kuma Iran ta koma gefe ta bar su. A ba ku ne kuka yakan mu ba? To bari mu fita in ƙyale ku, ku ci gaba da kaura da kanku, ku ci gaba da faɗa da kanku. Ta bar Lebanon, ta ce to Lebanon dama tana da makaman da za ta kare kanta, amma kuma ta ce ita yanzu ba za ta zauna zaman sulhu ba sai an daina kai wa ƙasar Lebanon hari. Duk da fa ƙasar Lebanon ɗin nan suke yin nasara, amma wannan haushin da ƙasar Isra'ila take ji Lebanon na nasara, take jin ai sai ta rama, sai na rama. To ita kuma ƙasar Amurka ta tsani ramuwan nan da ƙasar Isra'ila take, saboda idan har ta yi ramuwan, Iran su kuma za su ce ba za su zauna zaman sulhu ba. Ka dai ga an haɗa Isra'ila da ƙasar Amurka faɗa. Wannan abun shi yasa ƙasar Iran ta koma gefe kawai tana kallon su, su kashe kansu. In suka gama, su gama bala'i, a samu da an samu wannan rashin daidaito tsakanin su, magana ta ƙare. Nawa ƙasar Isra'ila take? Da ba Amurka, wallahi maganan da Trump ya faɗa gaskiya ne. Da ba Amurka, da babu wani abu da ƙasar Isra'ila ta isa ta yi. Kuma shugaban ƙasa nawa aka yi Amurka ya taimakon su da a zo a yaƙi ƙasar Iran, sai da Trump ya zo. An kago tsabin mutanen ba mutanen ƙwarai ba ne ba, still suka zo suna zagin Donald Trump. Saboda duk wanda ya goyi bayan su ko kashe, daga baya za su iya kashe ka. So dama a haka suke, kansu kaɗai suka sani. So Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya tattaro mana baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya samu da. Ya kuke ganin game ɗin tana tafiya? Ya kuke ganin yadda abubuwan suke ɗaukan zafi? Ku duba ku gani, ana gama, ko in ce ana kan deal na MOU da ƙasar Iran, gashi Ukraine ta kai wa ƙasar Russia hari. Me hakan yake nufi? Kun dai san cewa da yaƙin Iran da na Russia duk ƙasar Amurka take yin su. Duk ƙasar Amurka take yin su. Me yasa ta zaɓi cewa ta haƙura ta nemi zaman sulhu da ƙasar Iran, ta koma ma ƙasar Russia? Shin ƙasar Russia ta fi sauƙi ne sama da ƙasar Iran? Me hakan wani saƙo, wannan abun wani saƙo yake isar ma? A kai matsayinka mai tunani wanda za ka yi amfani da kwakwalwanka. Wannan yana nuna cewa wata sabuwar super power a duniya ta bayyana mai matuƙar ƙarfi, wacce kuma kwata-kwata ita ba ta nuna gajiyawarta a yaƙi. Wannan rashin gajiyawar da ƙasar Iran ta nuna, sannan kuma ƙasar Amurka tana dab da ta faɗa na tattalin arziki da rashin man fetur da sauransu, wanda reserve su yana dab da ya ƙare, ba zai wuce nan da sati 4 ba. Sai ƙasar Amurka ta zaɓi cewa Iran fa ba sauƙi, na latsa, na latsa, saboda suna son man fetur ɗin ƙasar Iran. Sun latsa ba sauƙi, to yaya za a yi mu juya mu koma ma ƙasar Russia? An yi Russia, in ka duba man da yake Ukraine, gas da wannan kaɗai ya ishi ƙasar Amurka duk abin da take so. Me yasa suka zaɓi su koma ma Russia, su ƙyale wa ƙasar Iran, su ƙyale ƙasar Iran? Abin da nake faɗa muku kenan. Shi yasa idan wani ya zo ya ce mun wai ƙasar China da Russia su suke wa ƙasar Iran supply ɗin makamai, Alhaji, ba haka ba ne ba. Akwai taimakekeniya tsakanin su, amma wannan maganan ba haka ba ne ba. Abin da ya shafi bayanan sirri da sauransu, zan yadda ƙasar China za ta iya bawa ƙasar Iran bayanan sirri da waɗansu abubuwan, haka ita ma Russia za ta yi nata taimako. Amma maganar cewa ƙasar Russia da China su suke taimakawa ƙasar Iran da makamai, labari ne. Yaƙin da China, Russia take yi da Ukraine ba da makaman ƙasar Iran take yi. To ta yaya wacce kuke take kai muku makamai kuna kare kan kuma za a ce kuma yanzu yaƙin nan da ta yi, me yasa Russia ba ta ci gaba da faɗa da wannan ba? Idan har Ukraine ta dakata kwana 2, Russia ma za ka ji abin yayi shiru. Kuna ga da sauƙi, ga mai sauƙi, Amurka za ta ɗauki mai wahala ne? Duk ƙasashen da suka je suka zalunta, suka ƙwace musu dukiyan ƙasan, ba saboda ƙasashen ba sa da tauri ne da dauriya da juriya da ƙarfi da nuna ba za a gaza ba, yasa ƙasar Amurka ta je ta musu ƙwace.
Amma sun taba Russia, Iran sun taba, sun taba, suka ji cewa wannan ƙasar fa they are ready to die for their country. Sun shirya su mutu da akan ƙasar su da su ce da wai su yadda wai Amurka ta shigo ta musu mulkin mallaka. Sun taba, sun taba, sai suka ga cewa wannan fa bari mu zauna zaman sulhu da su. Idan muka yi sulhu da su, sai mu juya mu koma ma wancan ƙasar. At least a can za a iya muna yaƙi, muna ɗiban wani abu. Amma da ƙasar Iran fa asara kawai ake, ba a samun komai. Amma idan suna fada da Ukraine da Russia, za su yi yaƙi da Ukraine, za su ce za su taimaka wa Ukraine, amma kuma Ukraine ga abin da za ku dinga kawo mana. Yaƙi da Iran fa akwai wani abu da suke samu? Ba sa achieving din komai, ka gane? So wannan abin da kuke gani abu ne wanda yana buƙatan dole sai ka zurfafa tunaninka, ka yi amfani da ƙwaƙwalwa, saboda wani abu ne wanda kawai magana, just magana da baki, ba za ka yi tunani kafin kai magana ba, ba zai yi ba. Allah ya samu dace. Amma kaga geopolitics nan akwai matuƙar hadari a ciki. Abu ne wanda ka bi su ka zama bawa, in ka ƙi su su kashe ka kawai, shine tsarin su. Duk su wannan da kake gani, su Saddam Hussein da sauransu, da suka bi su sun ɗaga su suna cewa a'a, suka bar su, ba sun kashe su ba? So shine tsarin nasu. In ka ce ba za ka yarda da su ba, to ka tabbatar da za ka iya jurewa wahala, ka shirya. Sannan kuma wani sanction baya damun ka kamar ƙasar Iran. Yanzu takunkumi yana damun ƙasar Iran ba, ya dawo ma abu mara amfani. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mai gaskiya a kowane lokaci.
Abubuwa na ci gaba da taɓarɓarewa tsakanin Donald Trump da kuma manya a ƙasar Isra'ila, domin yanzu abin ya bar kan 'yan siyasa ya koma kan malamai, wato rabbi na ƙasar Isra'ila waɗanda suke koyar da Yahudanci. A wannan bidiyon da kuke gani, wani rabbi ne wanda fitacce ne, sananne ne a duniya, yake aibata ko kuma yake ƙalubalantar Trump da kuma cin zarafin Trump da zage-zage marasa daɗi a game da Donald Trump, wanda ba a taɓa tsammanin wannan abu zai kai ga haka ba. Saboda haka rigimar nan da take tsakanin Netanyahu da Trump ta fara tsauri, ta fara shiga cikin manyan malamai na ƙasar Isra'ila, wanda har ta kai wato vice president ɗin shi Donald Trump ɗin, JD Vance, ya fito yana magana cewa duk wanda yake ƙalubalantar su game da matakin da suka ɗauka bai san me yake yi ba, wato yana mai da martani ga duk wanda ya attacking ɗinsu. Muna fata, muna addu'a Allah ya ci gaba da gwara kan waɗannan mutane domin su kasa fahimtar junansu. In dai data kake nema mai sauƙi, ka sauke manhajar ɗan shi Data Sub, ka sai data cikin rahusa. Shin wannan cacar baki da ake tsakanin shugabannin Amurka da na Isra'ila tana nufin an samu matsala ta dangantaka da alaƙa da ke tsakanin Amurka da Isra'ila kenan? Wannan magana ba haka take ba, akwai gyara a cikinta duk wanda ya tunanin haka. Wannan cacar baki da ake samu ba tana nufin cewa an samu matsala tsakanin Amurka da Isra'ila ba ne, a'a, tana nufin an samu bambancin interest tsakanin Donald Trump da mukarrabansa da kuma tsakanin Netanyahu da mukarrabansa. Saboda haka wannan interest ne ya bambanta. Amma idan ka duba, ka ƙara dubawa sosai, zaka gano cewa har yanzu wato abokan juna ne, aminan juna ne, amma interest ɗinsu ya bambanta a daidai wannan lokaci. A yayin da shi Netanyahu yake so a ci gaba da fafatawa da yaƙi, shi kuma Donald Trump yana tunanin a'a, a samu a sulhu saboda buƙatunsa na cikin gida, wato abin da ya danganci tattalin arzikin ƙasar da kuma siyasarsa ta cikin ƙasar Amurka. Waɗannan abubuwa da kuma ma wasu wanda bai fito ya faɗa ba da wanda ban fito na faɗa ba, su ne suka sa Donald Trump yake so a tsagaita da yaƙin domin ya cimma wasu 'yan burukansa na wani lokaci. Saboda ƙasar Amurka ba za ta iya zuba ido ko yanzu a ce yaƙi ya ƙara rikicewa tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila, wato Iran ta kai wa Isra'ila hari mummuna saboda kai hari ga Lebanon da Isra'ila take yi, to ina mai tabbatar muku Amurka tsamo-tsamo za ta dawo ta ƙara shigarwa Isra'ila domin a ci gaba da fafatawa. Saboda haka ina so ku sani cewa a'a, bambancin interest ne tsakanin Netanyahu da Donald Trump, ba matsala ba ce tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, saboda har yanzu Isra'ila ita ce take juya kaso mafi girma na sanatocin Amurka da kuma 'yan majalisunsu. Don Isra'ila duk sanata guda 100 da yake cikin Amurka, to Isra'ila tana juya 90 zuwa 93, wato 93% zuwa 90% ɗin sanatocin da suke Amurka. Ƙasar Isra'ila ita ce ta yi funding ɗin kamfen ɗinsu, ita ta ba su kuɗin kamfen, take ɗaukar nauyinsu domin su ci zaɓe. Wannan ya zama na dolen su yi wa ƙasar Isra'ila aiki. Sannan haka 'yan majalisa in ka tafi da gwamnoni su kansu a Isra'ila, ita take funding ɗin zaɓen su, ta biya musu kuɗin zaɓe, ta yi dabarun da za su ci zaɓe domin su yi mata aiki, su biya mata buƙatunta.
Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Isra'ila take iya control ɗin ƙasar Amurka, saboda duk ta riga ta siye 'yan siyasar ƙasar Amurka. Sannan idan ka koma gurin population na al'umma, wato Kiristoci ne mafi rinjaye a ƙasar Amurka. Isra'ila ta riga ta yi manipulating ɗin addinin Kiristanci a ganin su cewa Isra'ila ƙasa ce ta daban, kuma sannan su mutanen Isra'ila zaɓaɓɓu ne waɗanda Allah ya zaɓe su, daban suke da al'umma. Saboda haka already Isra'ila ta gama da 'yan siyasar Amurka, sannan ta gama da al'ummar ƙasar Amurka, shi yasa take iya control ɗin ƙasar Amurka. Sai dai abubuwa na canjawa a hankali a hankali, al'umma suna farkawa, suna ɗan bijirewa ƙasar Isra'ila, wanda daga nan zuwa wani ɗan lokaci za a iya samun canji a ƙasar Amurka. Ɗan data sun kawo muku 5 gig akan 1500. Ku sauke manhajar su domin ku sai data mai sauƙi.
Tashin hankali bayan kayan da rugurgun da ya karɓa daga hannun ƙasar Iran, mutumin yanzu fa ya koma kan ƙasar North Korea. Ya koma kan ƙasar North Korea cewa dole ƙasar North Korea ta daina producing din nuclear weapon, kuma dole a dakatar da North Korea daga inganta missile ɗinta, domin nisan missile ɗin ƙasar North Korea yana nema ya reaching ɗin inda ba sa bukatan ya kai, wato ba sa bukatan ya reaching ɗin inda zai harba har ya kawo zuwa ƙasar America kenan. Amma kuma sun manta da abu da cewa already since ƙasar North Korea ta riga ta mallaki wato ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, missile ɗin da ke tafiya nahiya zuwa nahiya, missile ɗin da babu inda ba zai iya takawa ba a faɗin duniya yanzu haka. To babban abin fargaban shine ya manta da cewa yana yunƙurin tunkarin ƙasa ce wadda aka fi tsoro a duniya, shugaban ƙasan da aka fi tsoro a duniya, shugaban ƙasan da ake gani baya ɗaukan wargi, baya ɗaukan wasa, yare ɗaya ya fi ganewa shine gwajin makamin nukiliya. Ha, Allah ya sa mu dace. Menene ra'ayinka akan wannan? Shin kana ganin zai iya koko cika baki ne?
Hukumomin Amurka sun tabbatar da cewa JD Vance, mataimakin shugaban Amurka, ya sauka a ƙasar Switzerland domin fara tattaunawa da wakilan Jamhuriyar Musulunci akan kawo ƙarshen wannan yaƙi a wannan rana ta Lahadi. Yayin da hukumomi a Jamhuriyar Musulunci suka tabbatar da cewa zuwa yamma shi ma Abbas Araghchi da tawagarsa a wannan ƙasa ta Switzerland kuma za a fara tattaunawa. Amma fa har yanzu mashigar Hormuz a kulle take, ba a buɗe ta ba, sakamakon kare dokokin yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar Isra'ila ta yi a ƙasar Lebanon. Allah ya samu ji alkhairi. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa tana baza capacity. Yanzu haka ana can ƙasar Amurka an yi zaman jingun jingun, ana tunanin da jimami, ana ta nemo hanyoyin da za a taimaka a lallaba wani ɓangare ya je ya samu jagororin Jamhuriyar Musulunci akan a tura Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, ya je ƙasar Switzerland domin ci gaba da tattaunawa kawo ƙarshen wannan yaƙi kan sharuɗa da yarjejeniyoyin da aka kulla ta ranar Alhamis. Jama'a, in kun tuna, ranar Alhamis Jamhuriyar Musulunci ta sa hannu ta hannun shugabanta Mas'ud Pezeshkian, haka shi ma Trump ya sa hannu akan cewa za a fara wannan zaman tattaunawa, wanda ranar Juma'a aka tunanin cewa za a tafi a ji a Switzerland. Sai dai kashi ranar Juma'ar sai ƙasar Isra'ila ta kai wani munanan hari ƙasar Lebanon, wanda kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce dole ne a tsayar da duk wani hari a kanta da kuma ƙasar Lebanon. Wanda dalilin yasa ranar Alhamis da har an buɗe mashigar Hormuz, wanda har dalilin ma yasa mai ya fara yin sauƙi, kasuwar stock, kasuwar crypto duk suka fara dawowa hayyacin su. Sai dai kuma ranar Juma'a na kai wannan harin, Jamhuriyar Musulunci ta ƙara rufe mashigar Hormuz. Kuma yau kuma tun ajiyan ya kamata a ce Abbas Araghchi ya sauka a birnin Switzerland domin ci tattaunawa, sai dai har yanzu ya ƙi tafiya saboda yana tunanin cewa wannan abun wasan yara ne ake yi. Ana cikin zaman tattaunawa da Amurka, ita kuma Isra'ila tana kai hari. Me dalilin da sa Amurka ba za ta tsawatar ba ko ta kai wa Isra'ila ma hari akan ta dakatar ita da ƙarfin tsiya, ko ta sa a kame Netanyahu ɗin, ko ta sa a kame Itamar Ben-Gvir, ko ta sa a kame duk wani shugaba ko wani sojan da ya ƙara yin gigin kai hari a ƙasar Lebanon? Jama'a, wannan ake kira ikon Allah, madalar Jamhuriyar Musulunci. Ƙasashen duniya ne suke neman a lallaba ma a je a zauna a yarjejeniyar. Su aka yaƙa, su aka farmaka, su aka tunanin za su zo su ce dan Allah a zo a zauna, amma kuma ƙarshe su ake cewa dan Allah su su zauna. Madalla da adalci. Allah ka ci gaba da zalunci. Jama'a, da Allah a Facebook kake kallo na, ka taimaka kai mention din sunana domin account na fara samun matsala. Nagode. Kamar yadda kuke gani, wannan tweeting ne na ministan tsaron ƙasar Isra'ila Itamar Ben-Gvir, inda jiya yake cewa duk mace guda ɗaya a ƙasar Isra'ila da ta yi kukan rashin ɗanta, to sai sun saka iyaye mata guda 1000 kukan rashin rasa 'ya'yansu a ƙasar Labana. Ma'ana, in dai an kashe mutum ɗaya ɗan Isra'ila, to za su kashe mutum 1000 a ƙasar Labana. Wanda kuma wannan yaƙin fa su Isra'ila ne suka fara yin shi, ba wai su 'yan Labana ba ne suka fara kawo shi. Sayyid Abbas Araghchi shi ma ya tweeting yake bashi amsa kamar haka, yake cewa wannan tweeting ɗin da kuke gani ba tweeting ɗin ordinary mutum ba ne, ba wani ɗan social media ba ne, a'a, wai ministan tsaro ne na ƙasa guda yake nuna duniya cewa shi mashayin jini ne, har yake rubuta cewa shi baya buƙatar a kawo ƙarshen yaƙi. Yace iya wannan ya isa nuna duniya cewa wannan ƙasar ta 'yan mamaya ƙasa ce ta cika da shedanu. Ghalibaf, mai magana da yawun majalisar ƙasar Jamhuriyar Musulunci, shi ma ya ƙara yin martani, yake cewa mu muna bin diddigi ne da kuma bin sharɗan da aka ce za a cimma yarjejeniya kamar yadda jagoranmu na ƙole umarce mu. Amma wannan ƙasar da ta sha mari a gurinmu, Kuma yanzu take cewa ba ta buƙatar zaman lafiya. Tabbas idan ta ci gaba da kai hare-hare, za yi mata marin da ya fi wanda muka yi mata a damu ne. Itamar Ben Gvir ɗin nan wani mutum ne wanda ni dai daga shedan Yahu ban ga wani azzalumin mutum mugu a duniya kamar sa ba. Shi ne wanda aka nuno shi yana jan wasu karnuka suna shanshina wasu fursunoni wanda 'yan ƙasar Falastinu ne, wanda ake zargin cewa wannan karnukan suna yi wa waɗannan mutanen fyaɗe ne, kare ne yake mutane fyaɗe, kuma shi wannan Itamar ɗin ne yake sakawa. A dage a kwarara masa addu'a kan Allah ya sauka masa da masifofin duniya a kansa. Domin mutum ne wanda annoba ne gaba ɗaya. Duk mai tunanin cewa rigimar da ke faruwa tsakanin Netanyahu da Trump wai wasa ne kawai, game ne suke haɗawa, to wallahi ajiye wannan tunanin, rigima ce ta gasken gaske, domin abin da ke faruwa ƙarƙashin ƙasa ya fi abin da muke gani a media mu ne. Jama'a, bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da ake kullawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Amurka, jiya jiyan nan ƙasar Isra'ila ta ƙara kai hari cikin Labanan, wanda wannan dalilin yasa Jamhuriyar Musulunci ta ce ta janye sa hannun da ta yi jiya Alhamis. Jama'a, kun san me wannan yake nufi kuwa? Ƙasar Amurka tana cikin wani halin tsaka mai wuya, wanda rumbun ajiye man fetur ɗinta ya yi ƙasa, rumbun gas ɗinta ya yi ƙasa, rumbun makamanta ya yi ƙasan ƙasan ƙasa, kuma mutanen garin sun gano cewa Trump gaba ɗayan shi azzalumi ne. Shugabanni da yawa da suka kasa yaƙar Jamhuriyar Musulunci dama sun ba shi shawara, CIA sun ba shi shawara kai ya fara wannan yaƙin, ɓangaren kwamandojin sojoji, ɓangaren intelligence, kowa an ba shi, amma ya murɗa kunnen sai ya fara wannan yaƙin. Kuma gashi ƙarshe abin yana cin su, wanda in an ci gaba da kulle mashi Hormuz ba ka ƙarshen wannan yaƙin ba, mai zai iya kai dala 10 zuwa 15 a ƙasar Amurka, kusan 20,000 lita ɗaya kenan. Yaya za a yi Trump ya so a ci wannan yaƙin? Wannan magana da kuke ana cewa wai Trump ya yarda zai ba Jamhuriyar Musulunci dala 100, dala biliyan 300 a matsayin kuɗin diya na barnar da ya musu, kuma ya amince su ci gaba da ƙera makamansu masu dogon linzami, ya amince ba zai karɓi uranium ɗinsu ba, ya amince kaza kaza, duk dai wannan abubuwan da tun farko ake ta magana akan su aka ƙi yarda, aka ƙi amincewa. Yanzu ku ji cewa Amurka ta yarda, ba fa dan Allah ta yarda ba, ko ba dan wani munafurci ba, dan dolan dolan dole ne. Saboda sashen da aka sa Jamhuriyar Musulunci dama baya aiki akan ta, takunkumin da aka dora mata baya aiki akan ta. Jamhuriyar Musulunci na iya sayar da komai kayanta, kuma tana iya siyowa a duk inda take so. Netanyahu wani mutum ne wanda ya shigar da kansa, shi dama ya yarda shi baya buƙatar rahamar Ubangiji, kuma baya buƙatar tausayawa ko kyakkyawar shi daga al'umma. Da haka shi ji yake tun da ya ɗauko wannan yaƙoƙi na kashe mutane, to kawai gwara a yi mutuwa kasko, kawai ya ci gaba da bambari ko ma ina ne, in ma kashe za a ɗauki kashe shi, shi da ya saranda. Kun san duk wani ɗan ta'adda da ya ƙaurin suna baya yarda ƙarshen sai saranda, sai da ƙarshe ma kashe kansa. Ga misali na kan shi ƙauna na nan Najeriya, ɗan Boko Haram. To da haka shi yanzu Netanyahu ji yake yi baya buƙatar kawo ƙarshen wannan yaƙin, tunda in ma an kawo ƙarshen wannan yaƙin, ƙarshe dai shi sai an kama shi an tura shi kotu, ƙarshe an masa hukunci. Da haka shi ji yake tunda hukuncin kisa ne akan shi dama, gwara ma duk abin da za a yi. Su kuma ɓangaren Amurka sun ba shi wata dama tun farko wanda ya raina su. Da haka wallahi wannan rigima, ina gaya muku, in dai Netanyahu ya ci gaba da kai har-haren nan a cikin ƙasar ta Isra'ila, wallahi sa Amurka nan za su iya sakawa a haɗa baki a kwamashe shi, wallahi a sheke shi. Sai an ce ya faɗa jirgi ko ya kaza. Saboda in ba kawo ƙarshen wannan yaƙin da Jamhuriyar Musulunci ba, Amurka tana dab da rushewa. Kuma ku azzaluman Najeriya masu ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, wannan ya zama izina gare ku, domin 'yan ta'adda kuke ɗaure gindi, wallahi ƙarshe su za su yi ajalin ku, sai sun zama ciwon kai, hawan jini gare ku. Sharaɗan ake ne